Babu abin bautawa da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a rububiyarsa da uluhiyarsa da sunayensa da sifofinsa. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammadu bawansa ne ko manzonsa ne, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi bayansu da kyautatawa har tashin ƙiyama. Allah ya saka mu cikinsu. Bayan haka, ‘ya'yan uwana musulmi, mu sani lallai tattaunawa da yin huɗuba akan fitinar shaiɗan da kaidinsa ba abu ne wai wanda yake na khurafa, wato abu ne da za a ce an ƙirƙire shi ba, ko wani abu kawai loman, wato ainihin molanka. A'a, magana kan fitinar shaiɗan da ruɗarwar shi magana ce ta wahayi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi mana gargaɗi, ya ja mana kunne daga maƙiyinmu mai daɗaɗɗiyar ƙiyayya, wanda yake mai makirci, makirci mai girma, ya san hanyoyi da ɗabi'u na ɗan adam, hanyoyin da zai bi ya shiga zuciyar ɗan adam ya ɓata shi. Shaiɗan duka ya san wannan, kuma ƙiyayyar tashi ba yau aka fara ta ba. Allah Maɗaukaki yake cewa lallai shaiɗan maƙiyi ne a gare ku, ku riƙe shi maƙiyi. Wannan shi ya kamata kullum ka gane, ƙarara Allah ya mana bayani, shi shaiɗan maƙiyi ne, mu riƙe shi maƙiyi. Duk sanda za ka ɗauka shaiɗan da ‘yan barandansa za ka nuna masu ƙauna, to lallai za su halaka ka. Ya ‘yan uwana musulmi, ƙissar farko da ta faru a kan ƙiyayya ne da shaiɗan ya nuna ma Adam alaihi salam, wanda ya nuna masa wannan adawa da ƙiyayya tun lokacin da Allah ya halicci Adam, sannan ya sanya mala'iku da shi kan shi Iblis su yi ma Adam sujuda. Gaba ɗayansu suka yi sujuda, sai shi Iblis ya ƙi, ya yi taurin kai, ya yi girman kai, wai sai ya ce, "Ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min ɗin." Ni na fi shi alkhairi saboda ka halitta ni daga wuta, shi ko ka halitta shi daga laka ko yumɓu. Wa iyazu billah, kaga nan girman kai ya zo, takabburanci ya zo, wannan shine farko. Daga nan Allah ya fitar da shi daga aljanna, shi kuma ya rantse cewa sai ya ɓatar da ‘ya'yan Adam gaba ɗaya. Ya ce, "Da izzarka da buwayarka nake rantsuwa, ya Ubangiji, sai na ɓatar da su gaba ɗaya." Allah ya ce, "A'a, ka dai ɓatar da wanda suka bi ka, banda bayina na ƙwarai." Allah ka saka mu cikinsu. Saboda haka tun wannan zamanin da wancan lokacin na halitta Adam har zuwa yau, shaiɗan baya bacci, shaiɗan baya gajiya, kullum so yake ya ga ‘ya'yan Adam ya kai su wuta. Allah ka tsare mu daga fitinar shaiɗan. ‘Ya'yan uwana musulmi, hanyoyi na kaidin shaiɗan da fitinarsa da yadda yake shigan ma ɗan adam suna da yawa, amma kaɗan daga ciki mun lissafo guda shida. Waɗannan guda shida, na farko babban shine sha'awa ta hanyar aikata ayyukan saɓo. Shaiɗan ne yake zayyana ma ɗan adam abubuwa da zai sha'awa, daga sha'awar ta kai shi ga aikata saɓo. Wannan ita ce ƙofa babba da shaiɗan yake bi, yake halaka ɗan adam, ya ƙawata masa abu na haramun, kallo na haram. An ce kar mu kalli mata, sai ka ga an zayyana yau, ba wai mata na kan titi ba, mata na cikin waya, na talabijin, ko ina yau shaiɗan ya zayyana yadda in baka yi hattara ba, idan kai na kan wannan haramun ɗin. Haka nan ji da kunne, akwai abin da aka haramta mana jinsa da saurarensa, sai ka ga shaiɗan ya zayyana kana ta sauraren abin da yake haramun ne. Haka nan dukiya, ita ma ɓangarenta shaiɗan sai ya zo ya zayyana ma ‘yan adam neman dukiya ta hanyar haramun. Haka zai zo ya kulle zuciyar bayi, sannan sai ya nuna masu waɗancan abubuwa kyawawa ne. Allah ka tsare mu da fitinar shaiɗan. Haka nan ya sami matashi, saurayi, balagagge, sai ya ƙawata masa kallon mata, har ya nuna masa ai kallon ba komai ba ne, kowa ma yana kallo.
Hakanan in ya sami mai kuɗi, mai neman kuɗi, sai ya ƙawata masa riba, ya ce ai ba komai ba ce, riba ce, fa'ida ce ta banki, kuma zamani ne kowa ma yana ci. Haka zai ƙawata mai ya kai shi ga ci riba. Hakanan ma'aikaci na ofis, shi ma haka zai ƙawata masa rashawa, cin hanci, ya ce ai rabonka ne ya zo maka, karɓi kawai, babu komai. Haka dai kamar yadda Allah ya ce wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, sai shaiɗan ya zayyana masu aikin nan da suke mara kyau, ya nuna masu babu komai. Haka nan mace, ya zayyana mata fita da ado a jikinta ba komai ba ne, wai har ma ya nuna mata ai wayewa ne, matan da suke sa hijabi a kulle suke, kansu bai waye ba. Haka zai zayyana mata, in ta masa ɗa'a sai kuma ya ja ta zuwa ga tabarruji, fita ma babu, babu ma komai na jikinta sai na tsiraici. Hakanan har ya je jefa ta zuwa ga babban saɓo. Hanya ta biyu inda shaiɗan ke shigowa shine shubha wa tashkik. Hanyoyin da shaiɗan ya shigo ma wasu sashin 'yan adam shine harkar shakka a cikin addini, ya jefa maka shubha, ya sa maka yadda da abin da ba addini ba ne, ya sa ka je ka yi kai ta wahala, ka ɓata addini, ka ɓata lokacinka. Hakanan zai sa shi ya riƙa ma kanshi tambayoyi da kanshi, ya riƙa cewa wai don me Allah zai ma mutane azaba, ko kuma don me ma Allah ya halicci sharri, ko kuma don me muke sallah biyar ba shida ba. Ya riƙa sa shi na ma kanshi tambayoyi irin wannan na halaka. Haka zai sa shi wato ainihin waswasi zai jefa masa cikin zuciyarsa, har ya riƙa ɓangaren aƙida, abin da aka yadda kai ƙudurinsa ya ƙi ƙudurce shi. Shi ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda shaiɗan ya zo ma ɗayanku yake sanya shi irin wannan, wai ya sa ka riƙa cewa waye ne ya halicci kaza, waye ya halicci kaza, har ya jefa mai tambaya ya ce to waye ya halicci Ubangiji? Annabi ya ce wanda ya ji haka a zuciyarsa, maza maza ya nemi tsari da Allah daga fitinar shaiɗan, kuma ya bar wannan tambayoyin, ya bar wannan fitinar. Wannan hadisin Bukhari ne. Hanya ta uku daga cikin hanyoyin da shaiɗan ke biyo ma ɗan adam ya halaka shi, jefa masa fushi a zuciyarsa da ainihin tasowa ka yi abin da fushin ke haifarwa na abin da bai dace ba. Shi yasa annabi ke cewa shi fushi daga shaiɗan ne kai tsaye. Sada duk kaga ka fusata, zuciyarka ta harzuƙo, to shaiɗan ne ke so ya amfani da kai wajen halaka ka. Shi yasa yake ƙoƙari ya ga cewa ya harzuka ɗan adam, ya saki matarsa a dukan abin da bai taka kara ya karya ba. Kai zai ziga ɗan adam ya ce zai daki babarsa da babansa, ko ya ce zai yi ainihin ta'addanci ga wani abokinsa. Yau nake ji a labarai wani ya kashe abokinsa, harkar ciniki da suke yi, ya je ya kashe shi. Duk waɗannan shaiɗan ne ke sawa ake irin waɗannan munanan ayyuka. Da yawa za ka ga gida yau ya rushe, tarbiyya ta hargitse, ta lalace. Me ya jawo? Rashin haƙuri, fushi. Dandanan miji da ya fusata ya ce zai saki mata, ‘ya'ya a mai da su marayu, a mai da su ba uwa a gidan. Hakanan tsakanin dangi, shaiɗan duk ya haɗa. Hanya ta huɗu ta fitinar shaiɗan shigo ma ɗan adam shine ɓangaren girman kai da jiji da kai. Zai ɓatar da ainihin bayi ta hanyar ce masu kai ne kafi kowa, kai kafi, wato kai yanzu kai ne, kai kake tashe, sai ya sa mashi mai jiji da kai da takabburanci. Hakanan zai zo wurin wannan, zai sami mai yawan ibada kenan, sai ya ziga shi ya ce ai kai akwai ƙoƙari, kai kake kwana sallah, kai kake sadaka kaza, ya ta zayyana mashi har ya ɓata mashi lada. Hakanan zai zo wurin mai kuɗi, ɗan kasuwa, nan ma ya nuna mashi ai kuɗin nan da kake samu wayanka ne, dabarar ka ce, ba wai iyayenka ne, ba daga Allah ba ne, duk dukiyar nan da ka tara wayanka ne. Hakanan zai zo ya sami ainihin malami, shi ma ya nuna mashi ai yanzu ba mai fahimta irin taka, ba mai fahimta, ba mai ganewa, kai kake tara mutane.
Ya zayyana masa ya halaka shi. Hakanan zai ɗaga shi, ya ƙololuwa da shi, ya sama da shi, har sai ya yi ƙoƙarin jefa shi cikin wuta. Haka shi ya sa ainihin manzo yake cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu dharra min al-kibr. Ba wanda zai shiga aljanna duk wanda yake daidai da ƙwayar zarra na girman kai da jiji da kai da nuna isa, malami ne, mai kuɗi ne, mai mulki ne, duk waɗannan shaiɗan yakan zo masu ya ziga su, ya kai su ya baro. Hanya ta biyar wacce shaiɗan ke bi ya halaka ɗan adam shine ɓangaren ya sa shi ya riƙa ƙananan laifuka, ya ta yi yana ganin ba komai ba ne, har ya tafi zuwa ga babban. Lokaci guda shaiɗan ba zai zo ya ce maka kafirce ba, bar hanyar Allah, bar hanyar manzo. A'a, zai riƙa bi mataki kaɗan kaɗan, daga wancan sai wancan, har ya kai ya halaka. Shi yasa Allah ke ce mana, ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku bi hanyoyi da wannan huɗuwati shaiɗan, hanyoyin da yake bi. Da ya zo maka hanyar farko, maza kai blocking ɗin shi, ka hana, kar ka yadda. Da ka bi ta ɗaya ya ga ya ci nasara, to da ta gaba sai ya kai ka ya halaka. Zai fara, ku dubi wanda suke harkan mata, da farko abin da zai ma mutum sai ya ce kallata, in ya kalla sai ya ce ɗan yi mata magana. Yau zamanin nan na waya, zamanin nan na flashing, zamanin nan na tura kati, daga nan sai alkawari ina za a haɗu, daga nan sai kaɗaita, daga nan sai alfasha. Haka zai biyo, ba lokaci guda zai auka mata ba. Wannan duk fitinar shaiɗan ne, haka yake a ɓangarori da yawa. Hanya ta shida da hanyar da shaiɗan ke biya halaka ɗan adam shine gafala ga zikiri, ambatan Allah, tunawa da Allah, abinda annabi ya ban mana, abinda za mu yi zama kariya daga fitinar shaiɗan, sai ya sa ɗan adam ya gafala, ya rafkana. Wannan hanya ce babba ta shaiɗan ita ma da yake bi wajen halaka ɗan adam. Wannan hanya ta gafala shi yasa Allah ke ba mu labari, duk wanda ya ƙaurace ma ambaton mai rahama, to Allah ya ce za mu sanya shaiɗan ya zama shine abokinsa, shine tare da shi. Da ka bar ambaton Allah, ka bar Ƙur'ani, ka bar sunna, ka bar zuwa wurin zikiri, wurin da ake Allah ya ce, annabi ya ce, to lallai shaiɗan ya sami dama da faɗin Allah Maɗaukaki. Shi yasa za ka ga daga sadda bawaye nesa da ambaton Allah, to za ka ga lokatansa yana ɓata su ne akan waya. A yau kenan ya buɗe waya, shine chatting, shine shiga can fita can, sannan da kilif-kilif da zai ta gani na fitsara, ya manta da karatun Alƙur'ani, ya manta da askar na yau da kullum. Shaiɗan ya riga ya cika masa zuciya da abubuwa na banza, abubuwa marasa amfani. Daga nan zai sa masa wasi, sai ka ga ya bar abubuwa da ya kamata ya yi, askar na safe, na maraice da sauransu. Ya ‘yan uwana, ya abin ƙaunata, mu sani lallai shaiɗan ba fa ya shigar ma dukkan mutane ta hanya ɗaya. A'a, shaiɗan yana da ilimi, yana da sani, ya san kowa hanyar da zai bi ya halaka shi, kowa da hanyar da zai biyo mai. In ya sami yaro matashi, to zai ɗauki hanyar sha'awa ya sa gaba. In ya sami wadaci, mawadaci, dukiyar nan da Allah ya bashi da ita zai ta ruɗa shi. In ya sami malami, zai ɓallo mai ta ɓangaren riya, ya riƙa abubuwansa don aji, don a sani. Kaji malami na bayanin kansa da kansa, wanda bai kamata ba. Malami kamata ya ɗalibansa su za su riƙa bayaninsa, ba kai ne za ka riƙa cewa ni ne wane, ni ne wane, ni ne ke kusa da gwamna, minista, shugaban ƙasa. Wannan duka shaiɗan ne ke so ya halaka mutum. Ya ‘yan uwa, mu sani, in ya zo bai bar har masu gudun duniya bai bar su ba, sai su fara jiji da kai, ya riƙa nuna masu su fa ba dama yanzu. Haka nan ya zo ɓangaren jahili, to nan fa zai ɓullo mai ɓangaren ayyukan bida'a, ya sa shi ya ta aikata abin da ba na ilimi ba ne, babu asali da tushe. Shaiɗan, annabi ya ce, yana gudana magudanar wato jinin ɗan adam. Yadda jini yake tare da ɗan adam bai rabo da shi, to haka shaiɗan yake in ya sami dama, ba abin da zai raba mu da shi sai abin da za mu faɗi nan gaba, wanda zai zama cikamakin wannan huɗuba.
Ibn al-Qayyim, babban malamin nan, da ya zo sharhin hadisin nan, sai ya ce fal hazari hazari min manafizihi. A hirɗinka, ka shaidinka, hanyoyin can duk da yake bi ya shigo, to maza maza duk kai blocking ɗinsu. Kar ka yadda ya ɓullo ta nan ka toshe, ya ɓullo ta can ya saka maka tarko can, maza tsallake shi. Haka malamai suka ce. ‘Ya'yan uwana muminai, mu sani lallai wato ainihin Allah Maɗaukaki ya mana bayanin hanyoyin da za mu bi mu tsere makaidin shaiɗan. Shi yasa Allah yake cewa lallai waɗanda suka yi taƙawa, taƙawa ita ce babbar hanya kariya da katanga daga shaiɗan. Allah ya ce su ne idan shaiɗan ya shafe su da wancan ruɗin nashi da halakawan, dandanan sai su tuna Allah, sai su dawo, sai ka zama suna kan basira da fahimta, sai su dawo kan hanya. Kenan ashe shaiɗan zai iya fitina kowa, ba wani wanda ya fi ƙarfin shaiɗan in ba annabawa ba. Shi yasa sai aka ba mu wannan magungunan, ga su kamar haka. Ababen da za mu riƙe na ɗaya shine neman tsari da Allah a dukkan lokatai da dukkan lokacin da zai zo ya sa maka waswasi, to ka nemi tsari daga fitinarsa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan shi za ka ta faɗi, shi Allah ya ban mana. Abu na biyu shine dawwama kan zikiri na safe, na maraice, da ainihin wato ainihin zikirin nan safe da maraice, kwanciya bacci, tashi daga bacci, shiga gida, duk in ka kiyaye su, to za su zama wani takobi mai kaifi da yake sare shaiɗan, da yake hana wannan fitina tashi, shi ke sukan shaiɗan, ba zai iya tinkara ka ba. Mun sha karanta a karatuttuka, in za ka shiga gida kai addu'a, shaiɗan shi kenan baka shiga ba ya ce ya sami gidan shiga, shi ma ya sami wurin kwana. In ka zo cin abinci ba kai bismillah ba, nan ma ya saka maka hannu ku ci tare. Idan duka kai wancan, ba zai sami dama ba, hatta lomar da za ta faɗi ka batta, yana jira ya ɗauke. In ka ɗauke ka cinye, shi kenan. Abu na uku, yawan karanta Alƙur'ani, musamman Suratul Baƙara, wanda Annabi ke cewa wato shaiɗan yana guduwa daga gidan da ake karanta Suratul Baƙara. Ashe kun ga sai mu kiyaye wannan, duk su ne katanga, tunda shaiɗan ɗin nan ba mu ganin shi, fitinar shi ta yawa, yana da 'yan baranda cikin mutane da aljanu, amma waɗannan su ne magunguna da za mu riƙe. Abu na huɗu, sallah da alwala, kai alwala kai sallah, suna tsarkake zuciya, suna kulle ƙofofin gafala. Sallah, ‘yan uwa, ta farilla cikin jama'a, ta nafila lokacin da ya dace, ta ƙiyamun laili, kana waɗannan shaiɗan ba zai iya kusantar ka ba. Na biyar shine samun abokan zama na gari. Abokan zama na gari a gida, mata ka zaɓo ta gari, a kasuwa abokai na gari, a ofis abokai na gari, a tafiya abokai na gari, muminai masu ƙarfi, ko ka zama jama'a, to shaiɗan ba zai sami yadda zai ware ka kai kaɗai ya halaka ka ba. Shi yasa aka yi misali da dabbobi suna tafiya, idan kura ta biyo ba ta iya kama ko ɗaya, sai ta firgita su, ɗaya ta ɓalle ta wani wurin, sai sannan sai ta bi ta kama. Da za su tafi tare ba za ta iya kamawa ba. Abu na ƙarshe, neman ilimi na shari'a. Neman ilimin shari'a, yadda yau muka duƙufa ‘ya'yanmu sai sun karatun zamani, to mu duƙufa su yi karatu na addini, su san Allah, su san manzo, su san menene musulunci, mecece sunna. Waɗannan da za su zama maganin fitinar shaiɗan. Da wannan ne za ka warware waswasi na shaiɗan duk sadda zai maka da hanyoyinsa, ka bambance tsakaninsu da tsakanin imani. ‘Ya'yan uwana musulmi, mu sani lallai shi fa maƙiyin nan namu da Allah ya ce maƙiyinmu ne, ba fa ya gajiya, baya saraya, bai kasawa, bai gajiya, bai ɗebe tsammani, yana nan kullum yana so ya zai halaka ‘ya'yan Adam. Sai dai mu sani ai dukkan ƙulle-ƙullensa masu rauni ne, in dai za mu kiyaye abin da aka gaya mana. Domin haka Allah ya ce inna kaida shaiɗani kanu da ifa. Duk kaidin can da muka ji, idan ka riƙe ababen nan shida da aka faɗi, to wallahi kaidin sa mai rauni ne. Allah ya ba mu kariya, Allah ka ƙara kare mu. Shi yasa abin da ake buƙata gare mu ikhlasi, Mu tsaya kan wannan addinin kyam, kar mu yadda ya zama cewa muna wasa, domin Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanu. Lallai bayina na ƙwarai ba ka da iko a kansu. Sadda ya rantse zai halaka 'yan adam gaba ɗaya, Allah ya ce a abin da bayina na ƙwarai su kam sun fi ƙarfinka. Allah ka saka mu cikinsu. Ya 'yan uwana musulmi, muna buƙatar addu'o'i da yawa, domin addu'a ita ce babban makaminmu. Addu'a, Allah ya kare wannan ƙasa tamu daga sharrin masu sharri. Allah ya kare mana wannan yanki namu na yanki na musulmi na Najeriya, yankin arewa kenan. Muna buƙatar addu'a mu ta yi dukkan arziki da ɗaukaka da ci gaba Allah ya kawo mana. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da yalwar arziki da wadata, ya kare mu, ya ɗauke mana ƙaƙanikayi, ya saukan mana da arzikinsa. Wannan muna buƙatar addu'a. Marasa lafiyanmu da ke asibiti da na gida, mu yi addu'a Allah ya ba su lafiya. Akwai masu jarrabawa da suke buƙata a yi masu addu'a, Allah ya ba su ikon zana jarrabawa daidai, ya ba su ikon dacewa akan abin da za su yi, da matafiya da masu neman arziki, 'yan kasuwa daban-daban, duk suna neman addu'ar mu. Allah ka karɓa mana. Allahumma izal islamul muslimin. Allahumma inna na'udhu bika min hamazati shayatin wa na'udhu bika rabbana an yahdurun. Allahumma ja'alna min ibadikal mukhlasin wa habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan. Allahumma ja'al hadha al-balada aminan mutma'innan wa sa'ir biladil muslimin. Allahumma hafiz shimal Nigeria min al-fitan وادفع عنها الشرور وأبدلها أمنا وإيمانا وسلاما وإسلاما. اللهم أصلح حكامنا وعلماءنا وشبابنا ونساءنا ووفقنا جميعا لما تحب وترضى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاة.